Yau kuma gashi sallah ta zo don a faranta rayunmu, don mai godiya gun Allah wanda yake da ikonmu. Mai sallah ta idi, mai shagali domin nishaɗinmu. Ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.
Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan babbar rana, wato ranar ƙaramar sallah, inda muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa muka gama azumin watan Ramadana lafiya, kuma muna addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi ibadunmu da suka wuce a wannan wata, kuma muna ƙare masa godiya da ya kawo mu wannan rana ta ƙaramar sallah, inda a wannan rana ina tare da 'yan uwa daga ƙasashe daban-daban, inda kowa zai zo ya nuna murnarsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu wannan rana mai matuƙar muhimmanci kuma mai girma ga dukkanin musulmi, inda ina tare da Muhammad Usman wanda aka fi sani da Ɗan Madara. To za mu so mu sani, to ɗan madarar dai daga saniya ne madarar tasa ko kuma ta raƙumi ce dai, daga baya za mu ji. Sannan kuma muna tare da Abdulsamad Muhammad Ma'azu daga ƙasar Nijar. Na manta ban faɗi Muhammad Usman shi ɗan madara daga ina yake ba, amma dai ina kyautata zaton idan kuka gan shi za ku iya masa kuɗin goro. Ni dai na kai shi ƙasar gabas. To amma idan mun zo zai faɗi ƙasar da yake, amma shi Abdulsamad Muhammad Ma'azu daga ƙasar Nijar yake. Sannan kuma akwai Adam Usman. Shi Adam Usman shi ma kuna kallonsa, kuna kallonsa, shi dama ya ce mun wai kar in faɗa, to amma dai bara mu faɗa muku, maƙocin ɗan ƙasar su, ok, ashe na ce ba zan faɗi sunan ba. To amma dai ɗan ƙasar Ghana ne, ina tare da shi shi ma. Sannan akwai Muhammad Talha Karika Tirƙashi. Kai da ka jin wannan suna kai ka san ba sai an faɗa ba, wannan ɗan ƙasar su Malam Shahiru ne kuma abokin Malam Shahiru ne. Dan ba a hasko muku ba ne ba, amma Malam Shahiru sai dariya yake ya ji na faɗi abokinsa. To Malam Ahmad Talha Karika shi ma yana tare da mu a cikin wannan shiri wanda za mu gabatar muku na wannan sallah, kuma ya zo ne ko kuma in ce ɗan ƙasa ne, ɗan asalin ƙasar Sudan. Sannan kuma akwai Sumana Abdu Adamu. Malam Sumana shi zan iya cewa ma shi ne na hannun dama na. Malam Sumana, ko za mu gaisa ne sa?
Malam, barka.
Barka da warhaka.
Barka ka dai.
To waɗannan da su za mu tattauna muku a wannan zango na farko a cikin wannan shiri namu na babbar sallah, yau take sallah. To bara in koma hannuna na hagu inda zan koma ga Muhammad Usman. Malam ɗan madara. Barka da warhaka.
Malam, barka da.
Da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ni abin da ban gane ba, wannan gilas ɗin naka shin na kwalba ne ko kuma na roba ko kuma na gilas ne dai? Zan so ka ɗan yi bayani dan na ga yana kashen ido. Dama ban sani ba ko harara ta kake yi. Dama ni tun da muka zauna na ga yana wani haskawa haskawa.
To ai baka sani ba, ka san yanayi na to iyayenmu na da sun fi mu shan su me suke amfani da shi ne, zan ce maka irin mangul da dai sauransu, irin babu kayayyakin
Malam Ma'azu, ka san mangul?
Bai san mangul ba.
Ai ka ɗauko abun da nisa.
To ka gane ko su iyayenmu na da sun fi amfani da irin asalin gishiri, ba irin na yanzu ba.
Ba irin na yanzu.
Sun fi amfani da amma muka ga kayayyakin gwangwanin nan, kayayyakin robobin nan, kayayyakin wannan nan duk sun kashe mana ido.
To wai shin ɗan madarar nan a cikin azumi ka same ta ko kuma rayuwa tun dai akwai ta? Ka san fa da azumi akwai masu kwasar falala. In suka je suka samu madara suka sha suka abun nan, sai ka gansu da azumi ɓulɓul sun yi jajir. Ashe sadaka ce duk ta kwashe su. To kai ba mu sani ba ko sadaka azumi ce ko kuma dai abin tun daga gida ne, ya abin yake ne?
Eh, gaskiya ka san shi sunan ɗan madara.
Eh.
Inda zan baka tarihin ko in baka ɗan labarin kaɗan.
Na'am.
Around 2000, ko in ce wajen 2000, wajen shekara ta 2012.
Ka ce madarar da an daɗe ana shan ta.
Yawwa, eh, lokacin da na je ƙasar Sudan karatu,
Eh.
sai ya zama na cewar ka san yawancin irin in ka zo gari baka gane ya yanayin kuɗin Wannan gari da wannan yake.
Gaskiya ne.
To shine a lokacin idan na canja kamar kuɗin da na zo da shi, kamar dalar Amurka, idan na same ta, to a lokaci ɗaya zan cinye gaba ɗaya irin dala 100 in cinye. To ba na gane cewar yawa, ba na gane kuɗin nan fa, kuɗin nan kuɗi ne mai yawa, amma ni duk tsada abu baya mu wahala. Sai in ga to a lokacin kaza irin wacce mu yan Najeriya muke ce mata shinkafa kaza dunkulalliyar nan.
Baka je makarantar poultry sciences ba, na ji ka iya faɗa kazar da harafinta sosai.
To ai da yake mun saba da juna, kaza ina son kaza. To kaza da kake ganin ta a lokacin ba ta wuce jinai, kuɗin Sudan kenan, da Turanci suke ce mai pounds, junai 20. Har gidanmu na kira, wallahi kaza a naira 20 muke ci. Ashe a lokacin wannan 20 ɗin ta kai kusan naira 800, ko kuma zai ce maka kusan 1,000 kuɗin Najeriya.
Ka ɗauka a naira 20.
Na yi tsammanin a naira 20 ake cin kazan nan. To irin kuma ina tare da abokanai amma ba sa gaya mu. To ka san mu yanzu kamar a Sudan, idan ka an ce ma mutum ɗan madara, kamar a ce maka irin ɗan gayu ko a ce maka ajebota, kamar yadda ake faɗa a Najeriya, a ce wannan ajebota ne, irin ɗan masu kuɗi ko ɗan hutu ko ɗan jin daɗi. Kawai sai suke irin ce mu a kai ɗan madara ne.
To dai yanzu na fahimce ka.
Yawwa.
Ba dai abun naka ba azumin nan da ya wuce ba ne.
A ina, ai na ɗauko wannan sunan tun shekara.
Mun zo sallah, naman na ɗauka daga azumi ne, ce to fa ɗan madara sunan na ya ƙare daga wannan sallah. Dan na san ka kwashi na girkin yau na sallah, to shikenan kuma sai shekara mai
Ai tun asuba muke kwasassa, kaga yanzu har wannan.
To bara Kar in bar ɗan madara ya cinye mana filin, bara in ƙara matsawa kusa da shi, inda zan koma kusa da Malam Ahmad Talha Karika. Malam Ahmad Talha Karika, zan so ka yi wa masu kallo barka da wannan lokaci, kuma kai musu barka da sallah, kuma ka nuna farin cikinka kafin in fara kai ma jefo maka tambayoyin naka.
Na gode gwanina Malam Ammar. Yani ina maraba da masu kallon mu, kuma ina maraba da shungun yan uwa wanda ka zazzana yan ƙasa da yawa. Ba na iya dai faɗa su, akwai Niger, akwai Ghana, akwai
Ghana.
Najeriya.
Nigeria. Aiwa.
Ya faɗa kenan.
Ok.
Ai da so ne masu kallo su suna kallon sa za su abu da ni da na ɗauka ɗan ƙasar gabas ne, to ashe ɗan Najeriya ne.
A ba ɗan Saudiya ba ne, ɗan Najeriya ne.
To ina maraba da masu kallo bardu kuma da mataimaka insha Allah. Kuma muna barka da wannan ranar ta sallah ta yau.
Masha Allah.
Na.
To Malam
Ahmad Muhammad Talha.
Talha, gashi yau aka yi sallah. Shin yau ya kaga sallar ya take? Na ganka hularka gaba ɗaya ka kawo ta kusan ta kusa rufe ma ido. Shin wani irin farin ciki ka ji a wannan rana ta ranar sallah? Kuma shin wani ziyararraki ka kai wa ɗan uwa da shauran abokanan arziki? Wani irin farin ciki ka sa musu a cikin zuciyarsu?
Wallahi ya Malam Ammar, ni farin ciki na bana iya kwatanta ma shi a wannan ranar ta sallah ta yau in nan. Kuma insha Allahu yani mun ziyaranci wannan mama da baba nan kusa, kuma insha Allahu bayan dai in an fita daga wannan ofis din akwai mutane da yawa za mu je mu kai musu ziyara, kawa abokanan zama da sirikai da irinsu irinsu.
Masha, to Malam Ahmad, shin kai ka ci kazan ko kuma ne madarar ka sha?
Madara.
Madara ka sha, ɗan madara ya san ma kenan. To shi kenan Malam Talha, duk da dai Malam Talha zan dawo gare ka dan ina da wasu abubuwa da nake so zan karɓa a wajenka. Kamar yadda dai kuka sani, Malam Ahmad Talha shahararren mawaƙi ne, kuma ba zai yi mu zauna a nan mu tashi Malam Ahmad ba haka ba. To zan dawo ga Malam Ahmad. To amma dai bara in tafi a kusa da ƙasar su ɗan madara, wato ƙasar Ghana, inda zan so Malam Adam Usman kai ma ka bayyana wani irin farin ciki kake ciki a wannan rana ta sallah, wasu ziyararraki ka kai, wani irin abubuwa ka kai ya burge ka a cikin wannan sallah da muka gabatar.
Ba matsala.
Fatan mun gode ma Allah, muna maraba da masu kallon mu. To kuma mun gode wallahi, muna cikin barkamu da shan ruwa, kuma mutanen da wani ya samu.
Shi shan ruwa ba da azumi ake yin sa ba, mu da tuni mun tafi.
To ka san ka san To sai ce maka Hausa da kanshi za ce barka da shan ruwa.
Sai ka ce musu barka da sauka daga idi. Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
To ka gane? To mun gode ma Allah, kuma wannan suka abin kamar abokananmu, waɗansu ummominmu To, kamar na Malam Ahmed ya ce, su ayyukan ga surkan.
Masha Allah. To. Kai, kar ka zo nan, zan zo wajen ai.
To, mu mun kai ziyara ga surukanmu, bayan aka kare haka, za mu kai ma abokananmu, masoyanmu da.
To Malam Adam, bari in tambaye ka, an ce ɗazun miya ta zube maka a farar shaddarka, shi yasa ma ana ta cewa ka shigo cikin shiri, aka ce sai ƙananan kaya ka sa. Shin wai daɗin miyan ne yasa ta zube ma a jiki ko kuma dai me ya faru?
To, rashin hankuri ne. Rashin hankuri ne.
To, ni fa ce, ni na ga mutum da farar shaddarsa ɗan madara ya zuba hula, amma lokaci ɗaya kuma na gan shi ya canza. Ashe wai miyar da aka kawo bayan an dawo daga idi, rashin haƙuri gaba ɗaya ya ki.
Ai rungumar kwanon yayi gaba ɗaya.
Ka san bayan kwana 30, yau an zo ranar farin ciki.
Yau ranar farin ciki ce.
Ba za a yi hankuri ba.
Eh, gaskiya da wannan, dan wannan.
Da za a yi tun kan wutar sha su mai shi.
Gaskiya
kam. To zan so ka miƙa Malam Abdulsamad abun magana domin shi ma kai, Malam Abdulsamad, ni fa wannan murmushi da kake ni kaina ban yarda da shi ba. Shin Malam Abdulsamad, yau gashi sallah ce, sannan kuma ga wani murmushi kana yin sa, wai shin duk farin cikin sallah ne ko kuma dai akwai wani abu? Dan na ga dama tun ɗazu kana cewa Malam Sumana Abdu ya zo fa akwai labari. To shin me labarin ne ko kuma dai duk dai abubuwan a cikin sallah ne? Za dai mu ji daga bakin Malam Abdulsamad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a dukkan inda suke faɗin duniya, muna muku barka da sallah kuma muna barka da shan ruwa. Ibadu da muka yi a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya karɓa muna kuma ya samu ɗaya daga cikin wanda aka iyanta. Kamar da ɗan uwa ya tambaya, murmushin da nake yi, to ina cikin farin ciki ne wanda bai da misali, ban san da zan misalta shi ba. Saboda kasantuwar Allah ya kaddara mun kai wannan lokaci na wannan ranar sallah. Abin da ke ba faranta min rai shine da muka je muka idar da sallah muka haɗu da 'yan uwa wanda wasu an jima ba a gansu ba, amma a wannan fili na idi an haɗu da su, an yi raha, an gaisa sosai. Bayan haka mun je mun ci abinci kuma irin abincin da dai tun gida muka saba ci misali.
Ya kai me isa abincin bai zube ma a riga ba kamar yadda ya zube wa Malam Adam? Kai ka tsaya ka yi haƙuri kenan sai da aka kama gabanka.
Sosai. To abinci ai mu ne muka raba ma sauran jama'a abincin, daga baya muka zo muka ci wannan abincin.
Dama fa Malam Abdulsamad an ce akwai hidima fa. To gaskiya ne, bara in koma kusa, zan ce gefe na Malam Abdulsamad, kai ma zan dawo gare ka, inda shi ma Malam Sumana. Wai Malam Sumana, shin ya sunan yake ne? Ina faɗa daidai ko kuma dai daga bakin nawa ne?
La, Sunan haka yake.
Hakan dai yake.
A hakan yake.
Masha Allah. To Malam Sumana, zan so ka bayyana wa masu kallon mu yadda ka je filin idi kuma wani farin ciki kake ciki a wannan rana ta sallah.
Allah, alhamdulillah, muna godiya da Allah ya gwada muna wannan ƙarshen watan Ramadana. Muna fatan Allah ya karɓa muna.
Amin.
Muna fatan kuma Allah ya gwada muna baɗi da rai da lafiya.
Amin.
Sannan muna miƙa gaisuwa da masu kallon mu da sauraron mu, kuma muna musu barka da sallah. Allah ya maimaita muna.
Masha Allah. To Malam Sumana, muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'o'inmu. To ba tare da ɓata lokaci ba kuma zan dawo ga 'yan uwa ga baki ɗaya. Akwai wani abu da nake so in tambaya. Tun farko babban yaya yana ta dama cewa ya kamata ɗan tuntuɓa mai wasu. To yau za a zazzage su kuma za mu ji yaya abubuwan suke. Amma akwai sharaɗi. Zan yi tambaya, duk wanda yake da mace ɗaya ba da shi nake ba. In ka san matarka ɗaya kawai kai shiru, da manyanka ake magana.
Wanda ba shi da ita kuma fa?
A'a, ai yanzu zan ba, ai ko tambayar ban yi ba ma.
A'a, to ai sai mai mace ɗaya ban da shi.
tambayar ma Yauwa.
To wanda ba shi da ita kuma fa?
To dai gashi nan za Bara ma mu fara da kai.
To ai dai tambaya ce. A, ni?
Za mu so Malam Mahmud Usman Ɗan Madara ya faɗa mana matansa nawa, sannan 'ya'yansa nawa, ko kuma 'ya'ya nawa ya aurar zuwa yanzu. Duk dai muna buƙatar waɗannan bayanai domin mu
Kai ba dai, to, ban san ma dai ni me zan ce ba haka. Tsokana ta kake so ka yi ko da to.
Wannan abu ne wanda yake
a zahiri na gaskiya kowa ya sani.
Kowa ya kalle ka yanzu zaman nan da kai, ko ban faɗa ba na san za a buƙata, saboda kowa ya san dai aƙalla baka ajiye ba yanzu 'ya'ya 10 nan kana da su, Malam Mahmud.
To bari in fito maka a mutum. A'a, na ce bari in fito maka a mutum. Ni gwauro ne, ba ni da Aure.
La ilaha illallah.
Muke zanne da kai?
Imana to ai shi fa ai ka san yanzu.
Ni shi yasa na ji labari, ashe shi yasa da azumin nan kai hijira kenan.
To ai baka san wani abu ba. Azumi Ramadan wata ne da ake son shi.
Daman Malam Salisu babban yaya dama ya ce mun kula da masu kirkiro tafiye-tafiyen nan lokacin azumi 10n ƙarshe, ashe har da ku.
To ai maganar gaskiya ne. Ka san saboda me yake faruwa? Duk da Ramadan wata ne da ake son shi saboda ibada, amma mu gwagware gaskiya muna shiga wani hali.
To ba a samun kayan kuɗin ne ko
To wani sa'in haka za ka kai azumin nan sai dai ka dafa ba indomi ba.
La ilaha
Da indomi za ka sha ruwa, kuma da ita za ka yi sahur.
To Bara in dawo hannun dama na, bara in dawo wajen Malam Sumana.
Na'am.
Malam Sumana, mun je wajen Malam Mahmud.
Na'am.
Inda muka ji Malam Mahmud ya ce shi gashi nan wani ƙatoton gauro ne. Wai yanzu dan Allah ku dube shi. Ya zuba hula, ya zuba gilas, wai amma babu mai shi.
Ai abun mu duka dai mota ɗaya dai ta ɗauko mu.
Malam, irin da sauri haka wai irin.
To mu yi muku bayani kafin a shi wurin. Eh.
Malam Sumana, kai na ɗauka za ka irin ko dai ɗan kwana ce ka ɗan yi haka.
La la, ba ƙone ƙone wurin ga gaskiya ce.
Subhanallah, kai ma ɗin da yin zero kake.
Eh, amma muna fatan dai nan kusa da insha Allah.
Kusa, to shi kenan, Allah Ubangiji ya tabbatar da
Tunda mun yi addu'o'i a cikin wannan Ramadan, insha Allah Allah zai karɓa muna.
Insha Allah. Dama fa an ce yanzu masallaci ma aka ga an cika, akwai wata addu'a da limamai suke, wala azuban illa Sai ka ji an ruɗe masallaci.
Zawwajta. Amin.
Ashe matasan da duk a nan suke karewa.
Mu ne ai.
To wai amma dai kafin in dawo Malam Sumana kare ma tambaya, bara in karasa wajen Malam Ahmad Talha.
Na'am. Na'am.
Malam Ahmad Talha, kai da ka gani ba sai an faɗa ba, ni ban so ma zan ma wannan tambayar ba. Amma tunda Malam Shahiru ya ce in matsa sai na tambaye ka, to shikenan bara in tambaye ka.
La dai tambaye.
Shin Malam Ahmad Talha, yanzu zuwa yanzu mata nawa ake da su, kuma 'ya'ya nawa ake da su da jikoki haka, kuma guda nawa aka aurar? Sannan kuma dai ban sani ba ko Allah subhanahu wata'ala zai sa addu'a ɗan madara ta karɓu, ko za ka taimaka a cikin, ban sani ba ko a jikoki ko a 'ya'ya a samu a bashi ko guda ɗaya ce.
Godiya nake yi, godiya nake aka miƙa muku kenan.
Na gode Malam Abu Ammar. Ina so in faɗa amma ina tsoron yani ɗan madara kai ya ji haushi ko kuma wani kishi ya ɗauke shi.
A babu komai, faɗi, babu komai.
Yani a yanzu a zaman da nake mata ɗaya gare ni, amma da biyu ne.
Masha Allah.
Akwai ɗayan rabo ya ƙare tsakanina ni da ita. Ta tafiya ta tana da 'ya'ya guda biyu.
Masha Allah.
Ɗaya Fatima, ɗaya Taiba.
Masha Allah.
Wannan ta farin ce.
Ɗan madara, ɗan matsa kusa, ɗan matsa, kana raɓarsa sosai.
Ba matsala, ba matsala.
Akwai tazara.
Da gaske akwai.
Hudu zan yi lokaci guda.
Kuma akwai ta biyu yanzu wadda muke zanne tare da ita, tana da 'ya'ya guda uku.
Na'am. Masha Allah.
Ai insha Allah.
Masha Allah.
Yanzu 'ya'yanka kenan biyar.
Biyar insha Allah.
'Ya'ya biyar kenan.
Akwai yar budurwa haka a ciki?
Ta isa aure.
To barka da yamma, godiya ne.
To bara in tsaye da ɗan madara, ko kuma in ce ɗan madara da alama zai rubuto ɗalam, amma dai gaskiya ka san yanzu shi akramakallahu.
Ai da ya san al'adar mu da sauka zan yi daga nan saboda siriki na zai wannan ka san.
To dai yanzu bara in matsa saboda lokaci. A Malam Ma'azu, kaji ya ce abubuwa suka kakara. Malam Mahmud shi ma an ce sifir ne. Ga Malam Sumanu shi ma sifir ne. To amma Malam Ma'azu, ni dai kar ka bani kunya, ina da yaƙini yacce na ganka, ina da yaƙinin cewa ko dai ango ne kai ko kuma dai akwai wasu abubuwa wayanda dai suka kankama. Na san dai kai ba za ka ce gauro ne.
To gaskiya ni ba irin su ba ne sosai.
Na gode.
Ina da 'ya'ya kusan dai zan ce guda biyu haka.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Wai dole dai wai sai an mana.
Eh, akwai su.
Ne da la ilaha.
Ba nawa ba ne to.
Ai to naka ne, ai muna.
Yawwa, akwai su ɗaya ne da kanne nawa ne ko.
To amma dai na san sai tsagwaron niyya da ake da ita. Abin da kake so ka ce, akwai
Akwai niyya sosai, akwai niyya mai ƙarfi.
To ai dai 'ya'yan yayuna, 'ya'yan yayu ne, 'ya'yan yayuna guda 39 nake da su, amma me yasa ban faɗa ba?
Akwai niyya mai ƙarfi.
Dan ba naka bane.
Ka mutane akwai niyya mai ƙarfi sosai.
Malam Abdulsamad, da alama kai ma ka yi addu'a a cikin watan Ramadan ɗin nan, dan na fuskanci addu'o'i da yawa na matasa sun karkata a nan.
Ai kullum bayan sallar tarawih.
Yanzu dai ba shi da aure kenan.
Masha Allah. To bara mu je wajen Malam Adam. Malam Adam, barka. Kai dama ɗazu miya ta zube ma a jikin riga. To ban sani ba ko uwar gidan ce dama ta aiko ko kuma dai Daman miyar sadaka ce, tsautsayi ya sa sabuwar shadda irin wannan gezina ka kashe kuɗi ka abin, amma yanzu ka jiƙa ta da miya.
To, ka san mu duka muna kan lori guda ne.
Ke ma ɗin dai haka?
A to, ka gani, amma da fatan muna fata insha Allah sabon shekara war haka.
Shekara mai zuwa ke.
Insha Allah.
Ke ma dai tsabagen tsagwaron niyya ce ke.
Eh, insha Allah. Ka san bayan tarawih duka, idan an je sujada, ya an karo na addu'a.
Gaskiya ne. To Allah subhanahu wa ta'ala muna addu'a wayanda ba su da aure Allah subhanahu wa ta'ala ya
Amma ni ma zan ɗan, shi mai tambaya ya yake?
Shi mai tambaya.
Na gode, ma tun ɗazu nake so in tambaye shi kenan.
Tun da kaga ina irin waɗannan tambayoyi to Shi kenan, bara ku.
A, ba haka ba ne.
Ya cika jiki.
Shi mai tambaya.
Gaskiya mu jiya ya.
Insha Allah, mai tambaya, insha Allah yana nan da mata huɗu wanda zai yi su nan gaba.
Wai dai
Shi kenan na ba da amsa.
In dai niyya ce, mu ba fin mu niyya kai ba. In dai niyya ce cikin
Kuma yanzu Malam Ahmad Talha, idan za a yi alƙalanci, yacce nake ɗan ƙaramin nan, a tambaye ni irin wayannan tambayoyi.
Ka duba ka gani.
Kana kallon Malam Abu Mahmud, ai za ka ce masa shekara 50 ɗin nan ya huce ta. Shi Malam Adamu aƙalla mu bashi irin 45. Malam Ma'azu shi mu bashi irin 52 shi haka.
Yayi.
To kai
Ran nan aka yi birthday ɗina shekara 19, shekara 19 da rabi. Idil Milad ɗina da aka yi, Idil Milad ya ake ce mai ne ko mene? Wannan birthday, wannan. Yawwa, shekara 19 aka ce mun 50.
Bara in dawo wajen Malam Ahmad Talha, inda Malam Ahmad Talha zai ɗan ƙawata mana wannan waje da irin waƙoƙin da yake, ko kuma in ce kafin mu tsunduma ma cikin shirin kai tsaye, Malam Talha zan so, Ahmad Talha zan so in ji shin yanzu zuwa yanzu waƙoƙi guda nawa kai?
Wallahi ya Malam Ammaru, yani akwai na Larabci kuma akwai na harshen Hausa.
Masha Allah.
Yani harshen Larabcin na ina tsammanin yani aƙalla haja zai 95 ولا 96، ما بين 95 و 96.
Wato 95 ko kuma 96.
لا لا، ai tsakanin dai, aiwa, biyar, 95 ko 96.
Masha Allah.
Wannan na harshen Larabci ne.
Larabci kenan.
Kuma na harshen Hausan ba shi da yawa dai, amma ina tsammanin dai sun ɗara 40.
Sun ɗara 40.
Ai, harshen Ai, muna rubutawa, ni ai ɗan rubutu ne, bana rerawa.
Da Hausan kuma kake waƙa?
Ba a rerawa. Masha Allah.
Amma ina rubuta.
Malam Ahmad Talha, za mu so to mu ɗauki a cikin 90 ɗin can mu ɗauko ɗaya, a cikin 40 ɗin nan mu ɗauko ɗaya. Amma zan so ka fara mana ta Larabcin tukuna.
Ai, amma mana ta soyayya. Ta soyayya. Ai, mana ta soyayya.
Malam Talha, to a gaban dai ɗazu na miƙa ɗalab, Allah ya saka da Arafa dai, saboda Malam Mahmud tun yanzu a gaban baba ya fara abin nan, to dai.
Mu ƙara gaisawa dai baba, godiya nake yi.
Yayi ne baba, mun shirya.
Saboda za ka iya zama sirikina.
Matsala, amma ya zan so malam ya ɗan fara mana ta Larabci kafin mu je ta Hausa.
Aiwa, ta Larabci. Kuma taban akwai talabin mai gida ya ce shi ta soyayya yake so a Larabcin.
A'a, dan mai wannan sirikin ka zaka rinka cewa. Siriki na. Yawwa, eh.
Masha Allah, muna sauraro.
Mun shirya. Tayyib, ta Larabcin nan take cewa da inwan inda ko sunan nata Riqqat Basmatik. Take cewa: بفتش في السنين وصفك جمال والرقة وبسمتك، ويوم شفتك جنيت أنا طعم الكلام من كلمتك. عينيك ريموت كل الحواس الخمسة لحظة رمشتك. في العفة شوفي الحور كمان زعلانة بس من عفتك. نزل القمر بيسأل عليك لما طلع نور جبهتك. جات الشمس هي مرتين ما قادرة توصل لمعتك. شوفي النجوم اتزينت بشراكي ليوم فرحتك. واقفين ملايين البنات في الشارع راجين مشيتك. حتى الشباب واقفين صفوف حالفين قسم بنظرتك.
Ya Allah.
Allahu akbar.
Ya fara tafiya.
Wannan zai iya sa a sa min rana ba tare da na ga.
To, ai ya fara abu ɗan gyara gilas ɗin ya so.
Saboda tsaro ba. Ai, Wallahi, kai, baituka.
saboda irin wannan baituka haka.
معارض جدة والأسواق غايرين سنين من لبستك. إعلام بذل كل الجهد ينشر خصال من طبعتك. أرفعي فاتحة لي ياسمين، أسكن معاك في جنتك.
ما شاء الله.
أرفعي فاتحة لي ياسمين، أسكن معاك في جنتك.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Kai.
ما شاء الله.
Gaskiya ko Majnunin Laila idan ya dawo, to fa sai ya zo ya tsuguna shi ma ya wannan.
Allah, Malam Mahmud.
Wallahi kuwa.
Yanzu bara mu tafi ta Hausa. Amma ni gaskiya Zan so idan da ta gauraye a yi musu.
Yawwa.
A a.
Bai yadda ba.
Yawwa, ni kaga sarkin ka ne.
Eh, mun shirya.
Yawwa.
Kuma ba za ki ta gauraye.
Wai Malam Ahmad Dala, saboda wai a ɗan samu a ƙara musu
ɗan ƙarfin gwiwa wai.
Gwiwa, yawwa.
A ba dai ba mu dai wani abu, duk ma abin da ka gana maka ka yi, amma ban da
Shi ke yanzu dai Ƙwaya ɗayan da Hausan mu ji.
Banda ta gwabraye.
Tayyib, ta Hausa ita ma ta soyayya ko kuma akwai, ina tsammani akwai ta Baba Buhari. Ya, ta soyayya?
Akwai ta soyayya? To ai mana ta soyayya. Ai mana ta soyayya. Ai
Tayyib, ta Hausa take cewa wai ina kiran ku don ku zo ku kalle ta, masoyiyata wadda ni nake santa.
Wayyo.
Ita ce a zuciyata ina ƙaunarta, ku kalli kyawunta har farin idanunta.
Ka ci Hausawa da yaƙi. Ka ci Hausawa da yaƙi. Ka ci Hausawa da yaƙi.
Aka tara gauraye da yawa kuma aka shiga cikin wannan fannin, sai ka ga kuma su ba abin nan ba, kuma ba niyya ba, ba abin nan ba. Allah ya Ubangiji ya saka da alkhairi. Ba na tsaya haka su ɗan madara sai a zuciya.
Na tsaya.
An dawa kullum a cikin zuciya nake ai.
To, insha
Abin ne dai kai ta yi dai sai ka ga kai na ta zuciyar.
Ba tare da ɓata lokaci ba kuma za mu shiga fagenmu na gaba inda za mu miƙa gaisuwa ta barka da sallah, inda zan so kowa ya zaɓi mutum biyar biyar, biyar kacal wayanda kake ji da su, wayanda kake ji. A'a, Malam Abdulsamad ba ta mai daɗi.
Ni haka za kuɗo min wurin da yake kaikaya mini.
To, Kun san a komai ana so a dinga damantawa. Akwai albarka a dama, inda zan fara da Malam Sumana Abdu Adamu. Inda Malam Sumana zan so ka zaɓi mutum biyar rantsatsu ka miƙa gaisuwarka gare su ta barka da sallah.
To a farko dai ina ma iyayena waɗanda sun kai sanadiyya zuwa na wannan duniya, ina musu barka da sallah. Bayan haka ina da wasu abokanai biyu waɗanda ya kamata in zana sunansu. Shine akwai wani da ake ce ma Buba Sumaila, ina yi mai barka da sallah duk inda yake, ina mai fatan alkhairi. Haka ina ma wani abokina da ake ma Rashid, shi ma ina mai barka da sallah a dukkan a Toro da suke. Kuma ina ma kowa barka da sallah, mutanen ƙauyenmu gaba ɗaya na Torodi, ina musu fatan alkhairi.
Masha Allah. To da fatan duka waɗanda ka dunkule a dunkule a cuccure a mulmule ka
Kuma duk wanda ban ambaci sun kai ya zata na manta shi ne kawai.
To yanzu
Na yi umuman ina musu barka da sallah.
Bara ka sa ta amsa ka ce mana jama'ar musulmi gaba
Gaba ɗaya ina musu barka da sallah, Allah ya maimaita mana.
Amin amin. Wai har na can?
Ko na ina ne.
To shi ke. To Malam Abdulsamad Muhammad Ma'azu, zan so kai ma ka zaɓi mutane rantsatsu guda biyar inda za ka miƙa musu saƙon barka da sallah. Inda ban sani ba idan lokaci ya yi ya ba mu dama za mu zo. Na yanzu na ce mutum biyar rantsatsu, akwai kuma mutum ɗaiɗai da zan tambaya kowa ya bani shi, amma ba zan faɗi shi rantsatse zan ce ko kuma ajiyayye ko kuma ɓoye, sai dai an gama za mu zo wannan layin. To yanzu na ga ana ɗaga mana hannu aka ce laifin daɗi ƙarewa, amma ba mu ƙare ba, za mu je hutun rabin lokaci ne don na ga haɗin madara ya harare ni.
A'a, ba hararar ka ne.
Yauwa, to za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shiri na barka da sallah. Wannan ne shiri mun haɗa muku shine domin mu nishaɗantar da ku kuma mu taya ku barka da sallah. Kuma muna addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu da suka gabata a cikin azumin watan Ramadan. Da fatan za ku zauna a gaban TV ɗinku, nan da ba da jimawa ba za mu dawo.
Mai sallah ta idi, mai shagali domin nishaɗinmu, ba shakka musulmi tun duniya Allahu ya yi mana gata.